Sheikh Dr. Jamilu Aliyu Waziri ya ƙaryata wani rubutu da aka yada a wani shafi cewa saɓani ya shiga tsakaninsa da shahararren malamin addinin Musulunci al-Imam Dr. Idris Abdulaziz Bauchi, kamar da saɓani ya gifta tsakaninsa da Malam Afakallahu Bauchi. Malam Dr. Jamilu Waziri ya nuna mamakinsa ƙarara game da yadda aka iya ɗauka wannan rubutu aka saka a shafin Afakallah ba tare da bin diddigi ba. Ya yi jawabi na martani tare da kamar tonon asiri ga waɗanda suka ƙirƙiro waccan ƙarya suka yaɗa suka jingina masa da shi da malaminsa Dr. Idris Abdulaziz Bauchi.
Bismillah walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Yan uwa musulmi, bayan Allah yana mana gaisuwa irin na addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A wannan ɗan ƙaramin tsokaci ne da kuma jawo hankali da nasiha a taƙaice tare da tsawatarwa zuwa ga al'umma baki ɗaya, hususan a keɓance kuma da saƙo ne zuwa ga Shafakalla, wato psycho kenan, Shafakalla, wanda muke addu'a Allah ya bashi lafiya. Akwai wani ɗan rubutu da Shafakalla ya yi, shine jikan ra'asul jarima, wanda yake yin ishara akan cewa wai an samu saɓani tsakanina da mahaifina kuma malamina Sheikh Allama Doktor Tauhid Sheikh Dr. Idris Abdulaziz, wanda har ya rubutu yake yaɗa farfaganda. To wallahi wannan ƙarya ce, ƙarya ne, ƙarya ne, ƙarya ne. Ba wani saɓani da ya faru ni tsakanina da malam. Hasali ma malam yana nan cikin ƙoshin lafiya kuma yana nan yana ci gaba da gudanar da al'amurana kamar yadda dama tun a farko nake masa ishara da manufar da ya kai shi gidan malam da zama gaban malam daban yake da manufan da mu ya kai mu gidan malam. Mun yi karatu a gidan malam sama da shekara 20 baya, a daidai lokacin da bai san ni ba, kawai gani na yi a sama. Kuma har a yanzu muna tare da malam tun kafin mutane su san idanuna a social media, kuma ina karantarwa na, sannan kuma ina koyarwa a makarantarsa, kuma har a jibi ina nan a makaranta ina koyarwa, ko muna tare da shi idan buƙata ta kama na wasu bukatunmu ko na shawari ko na neman ƙarin bayani akan wani abu na ilimi, mukan kira shi ko mu je mu same shi. Saboda haka wani abun da Shafakalla yake ƙoƙarin shigarwa fata ne wanda suka yi ta yi bayan sun matse shi, ya koma ya yi taraju'i, ya yi amansa, ya lashe saboda rashin tsoron Allah da yake fama da shi da kuma abubuwan da ya kafa ba dan Allah ba. To shine yake ƙoƙarin da fatan nima wai hakan ya faru a kaina. Na gaya maka insha Allahu ta'ala zan yi matuƙar wahala abin da kake fata ko kake tunani ya faru a tsakanina da malam a kanka kamar yadda kai ya faru da kai. Dalili saboda manufata da taka ba iri ɗaya ba ne. Manufata da taka ba iri ɗaya ba ne. Ba ina faɗan wannan ba ne min babil fakhar, la, kawai tahaddusan ne bi ni'matillahi subhanahu wa ta'ala. Allah madaukakin sarki ya sa na zauna gaban malam, na yi karatu a gabansa shekarun baya matuƙa sosai. Kuma ba shi kaɗai ne karatu a gabansa ba, na yi karatu gaban Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano a lokacin da yake zuwa garin nan, garin Bauchi. To amma duk malaman da na yi karatu a gabansu, gwanda ma Sheikh Jafar Mahmud Adam Kano a lokacin da nake zuwa ya san idanuna sosai. Ban damu da in ina zuwa karatu wajen malami ba malami sai ya sani ba. Kowa ya sani da wannan ɗabi'ar. Kai yalla da ga wanda yake matsayin wa a waje na shi ne Sheikh Ahmad Tijjani Guruntum, a lokacin da nake zuwa tarjama wajensa, wallahi wani lokaci sai ya sa ni na matso kusa, ina baya baya da shi da sauransu. Wannan ɗabi'a ta ce, kowa riga ya san wannan. Ni ban damu da ina zuwa majalisi wajen karatu wajen wani dole dole sai ya san ni na mannu da shi, na je ni na kwaɓu irin ɗalibi mai shishiga nan. Wannan ba cikin ɗabi'a ta wannan. Iyaka kawai abin da ya kai ni shi nake yi, kuma har yanzu akan hidiman nema ma haka nake. Idan na je waje, iya abin da ya kai ni iya shi nake yi. Idan na je kawai abin da ya kai ni akan hidima na rayuwata shi nake yi. Kai kuma wani irin mutum ne wanda Allah Maɗaukakin sarki ya jarabce ka da munafurci da son haɗa waje. Yanzu ɗabi'un Yahudawa ka ɗauko. Wa mimman hawlakum min al-arabi munafiquna wa min ahli al-madina maradu ala an-nifaqi la ta'lamuhum nahnu na'lamuhum. Ashe ba ɗabi'an mumini ne na ƙwarai An yusliha bainal khasamaini ba, ka kawo sulhu tsakanin masu saɓani mutum biyu, amma ba a samu sabanin ba, kai ne kake ƙoƙarin ka kirkira da kanka ka rubuta ta social media, kuma kai ne ya kamata wai ka zamto malami. Wallahi baka da siffar malanta, ka ci amanan ilimi, ka ci amanan al'umma. Waye gaya maka mun samu saɓani da malam? Kuma ta ina sabanin, akan me aka same ta? Tun fara karatuna da ka gani na farko, lokacin da nake yin bayani a kaina, na ce Dr. Idris Abdulaziz malaminmu ne, malamina ne, kuma ya karantar da ni. Kazalika yan izala na yi karatu a hannunsu, a hannunsu na gama islamiyya, har takaddan islamiyyan na daga a nan, na daga maka ka gani. Amma duk wannan bai ishe ka ya zama ishara da zaka ja bakinka kai shiru ba. Kana jira in zagi shugaba Bala Lau, ba ka ji ba a bakina ba. Kana jira in zagi Sheikh Kabir Haruna Gombe, ba ka ji ba a bakina ba. Kuma kai ma da ka zage su sai na malai maka gargaɗi akan haka. Sawo'inka ne. Abinda nake ɗauka shi su ne su malamai muke ɗaukar su a matsayin malamanmu ne. Kai yalla da Sheikh Sani Yahaya Jingir, wala muna ɗaukar sa a matsayin malami da tijo mai faɗa aji. Amma hakan baya hana idan yayi ba daidai ba mu yi nasiha. Ta iya yiwa nasiha mu idan ranmu ya ɓaci muka hau mu nasihan ka ta da zafi. Ta iya yiwa idan nasihan ta zamo aikin da yayi na ɗan saɓani ne ɗan kaɗan, bai taɓa aƙidan Ahlus sunna ba, ka ji nasihan da sauƙi. To amma maganan cin mutuncin su da haurawa kansu da zagin su irin yadda kai ka ta ci kiran su da suna masu tumbi, masu ci da addini da wayensu, wallahi tallahi ni da hankali na da tunani na ba zan yi wannan rashin hankalin ba, saboda na fi ka sanin me nake yi. Kai jinya ne, na faɗa maka kai jinya ne, ka je ka nemi magani. Yawa. Amma matsayinka na malami, wai kana iddi'ayin kai malami ne mai karantarwa, ka zo ka tara mutane a gabanka, ko da yake babun mamaki ba ne tunda ka ce ya ku jahilai, kai ma jahili ne, babun mamaki ba ne wannan. Ka ya siffanta kanka da sunan annabi, ka zo ka yi taraju'i akan wannan ka dawo. So saboda haka duk abin da zaka yi ba zai bani mamaki. Wallahi da ban yi niyan yin magana ba, to amma saboda wasu yan uwa da suke kan yin magana, wai malam ka samu saɓani, wai kai ma zaka gudu wa Dr. Idris, fa hasha lillah, subhanallah. Yawa, subhanallah, wannan ba shine tarbiyyar da malam ya mana ba. Yawa, shi dama da manufarsa da yasa ya je wajen. La samaha Allah, ba na fatan Ubangiji Allah madaukakin sarki ya kawo wata matsalan da za ta sa ni a ce zan fito ina cin mutuncin Dr. Idris Abdulaziz. Allah ya tsare ni daga wannan. Wallahi da aka yi ma wannan matakin, rayuwar cikin ƙasa ya fi ma mutum sauƙi akan me, akan rayuwa a doron ƙasa. Ya kamata ka san wannan. Manufa ta da taka ba iri ɗaya ba ne. Yawa, ni na san amfanin Dr. Idris Abdulaziz a cikin rayuwana, na san amfaninsa wa sunna, na san amfaninsa wa addinin musulunci, na san naushe-naushen da ya tsare, na san abubuwa wanda yake yi wanda Allah Maɗaukakin sarki kawai sai dai ya biya shi a ranar tashin alkiyama. Na sani. Wannan dalilin ya saka muna karantarwa a NC insa akwai mutane da yawa wanda suke ganin akwai wasu abubuwa wanda su ba za su iya ba, wasu suka tafi, amma mu muna nan har yanzu saboda mun san manufarsa, mai focus ɗinsa na gina wajen. Ya gina ne dan addini ba dan neman kuɗi ba, kuma haka ake gudanar da wajen. So saboda haka ina baka shawari, ka je ka ji da kanka kawai, ka je ka ji da kanka. Amma ƙoƙari da kake ta yi akan cewa sai an samu baraka, amma kai kake turawa ake zuwa ake munafurci. Ni tafiya ta da raka ba iri ɗaya ba ne. Ni ina da sana'an yi, ina da wajen zuwa. Yawa, in ta ɗauro, idan ba wata matsala ce ta taso ba, ko zan je in tambayi malam wani abu, ko kuma za mu tattauna, ko na je gaishe shi ba, wallahi sai in kai wata wani lokaci ba mu haɗu da malam ba. Kai fa manufar da ta kai ka neman kuɗi ne. Yawa, neman kuɗi ne. Kuma da ka samu ka zo ka ci amanansa daga baya, Allah madaukakin sarki ya dubi niyyarka da bakar aniyarka ya cire ka a jikinsa. Shine. So saboda haka ina maka nasiha ka ji tsoron Allah. Ya ayyuhal ladina amanu alaikum anfusakum kawai la yadurrukum man dalla idha ihtadaytum. Shine ka ji da kanka. Amma ka wayi gari da siffan Yahudawa, kullama auqadu naran lil harbi atfaha Allah wa yas'una fil ardi fasada. Kai ne kake ƙoƙarin rura barna a doron ƙasa, wai kana matsayin malami amma kana ƙoƙarin a samar da fitina a tsakanin ɗalibi da malaminsa, tsakanin uba da ɗansa. To mu malamin ɗauke shi a matsayin uba ne, ya kai ya hukunta mu, ya kai ya mana duk wani abin da ya mana, wallahi ba za mu ɗauke shi a matsayin cewa ya walakanta mu ba ne ko kuma ya jefar da mu ba. A idan mutum ya samu matsala tsakaninsa da mahaifinsa, kukansa ba gaba yake kaiwa ba. Wannan shine karatun da kai baka gane ba. Idan ka samu matsala da mahaifinka, haƙuri kake yi, ka ɗauki kaddara, ko da kana ganin an maka kuskure, ko da kana ganin an maka daidai. Ba za ka kai ƙarar mahaifinka wani waje ba, sai ka runguma, Shikenan ku gyara kawai ka ɗaura. Kamar yadda shi ɗa ko ya yayi to a matsayin ɗa yake. Da haka kai ka je ka watsar da kanka, malam kafin ya ja layi da kai, ai ya ja layi ne da kai saboda halayyar da kake yi, amma bai ja layi da kai a matsayin ka da ɗa ba. To amma duka ka ba ka watsar saboda an maka, an riga an hura maka wato ainihin idanu, an riga an hura maka kunne akan wannan. Allah ya shirye ka, Allah madaukakin sarki ya sama mana mafita akan wannan shari. Da haka wannan ƙarya ne abin da Afakallah yake yaɗawa, ƙarya ne. Shafakallah, Allah ya shirye ka. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.